أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna nan cikin wannan jeren giya na wato tsarin zirin wasu bidiyoyi guda 99 wanda da yawa daga cikin musulmai masu da'awar Ahlus Sunna suke faɗawa a ciki ko suke aiwatarwa. Waɗannan bidiyoyi a yau muna za mu ci gaba daga bid'a ta uku. Bid'a ta uku ita ce wato bid'an tsaga masallaci da ƙyalle ko da wani katako ko kuma da wani silin ko kuma wani plywood domin rabawa tsakanin mata da maza. Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zamaninsa har ya koma zuwa ga Allah, mata na zuwa masallaci. Kuma yana jagorancin mata da maza a cikin wannan masallaci, yana musulmanci. Zamanin Sayyidina Rasulillahi har ya gama bai taɓa cewa a ɗauko ƙyalle a raba tsakanin maza da mata ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya bashi dukkanin shari'a gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya saukar masa da wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Shine wanda Allah ya saukar masa da wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahun. Allah ya saukar wa manzon Allah da waɗannan ayoyi ta umarci muminai su kame idanuwansu, su kame wato al'auransu. Hakanan su ma mata Allah ya umarce su da kwatankwacin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa kishin addinin Musulunci, shi yafi kowa kiyaye hurumar al'ummansa, yafi kowa ba shi matsayi, ba al'ummansa kariya da matsayin da ya dace da su, mazansu da matansu. Kuma shine farkon wanda ya koya yanda ake girmama mace, ake killace ta, ake bata kulawa na musamman. Hasali ma shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa da ayoyi daban-daban a dangane da waɗannan abubuwa, ayatul hijab da sauran ayoyi waɗanda suka sauka, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Duk irin waɗannan ayoyi suna nan da yawa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama har haka bai taɓa cewa a ɗauko ƙyalle ko wani abu a kare tsakanin masallacin mata da na maza ba, ko tsakanin inda mata suke sallah da inda maza suke sallah, domin kada a gansu. Kuma shine Allah ya ce masa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna, amma bai ce ga hanyar da za a raba ba. Sai dai akwai abu guda ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisinsa ingantacce, ya ce khairu sufufin rijali awwaluha wa sharruha akhiruha wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mafi alkhairin sahu na maza shine na gaban, mafi sharrin sahun maza shine na bayan, mafi alkhairin sahun mata shine na baya, mafi sharrin sahun mata shine sahun gaba. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sai ya koyar da mu ya ake yi a masallaci idan mata sun zo sallah. Yanda ake yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zama yake yi a masallaci in an idar da sallah, yana idarwa baya saurin tashi, sai ya zauna tukuna. Malamai suka ce hikimar wannan ɗan zaman da yake yi ɗan jim kaɗan, to wai alamar mata su tafi kenan, duk maza sai su zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mai motsawa a masallaci sai ya tashi, sa'annan sai su tashi. Sanda ko zai tashi akwai ɗan jinkiri, wannan jinkirin kuma duk mata sun riga sun tashi sun koma gidajensu. Wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda shine sahabban shi suka sani har zuwa khulafa'ur rashidin gaba ɗaya, ba wanda ya taɓa cewa a ɗauko ƙyalle ko katako ko wani abu na gini a rabe tsakanin masallacin maza da na mata ba, ko wajen sallah na maza da mata ba. Kuma sun fi kowa kishin addini, sun fi kowa wato Wato kare addini, sun fi kowa fahimtar addini. Idan har sahabbai ba su yi wannan fahimtar ba, mu muka zo da wannan fahimtar, to lallai mun zo da biɗa wanda babu a cikin salasul qurunul fadila. Don haka wannan kuma zai iya zama cikin mafi munin biɗa, domin an aiwatar da shi ne a cikin masallaci. Biɗa a waje ma biɗa ne, abin ƙi ne, balle kuma bid'ar da aka kawo shi cikin masallaci. Sadaka yan uwa musulmi, wannan na daga cikin manyan bid'o'i da ya wajaba a kalle su, a musu karatun ta nutsu. Babu wanda zai iya kawo maka aya, ba wanda zai iya kawo maka hadisi, ba wanda zai iya kawo maka wani aiki na sahabi akan ya zo ya raba masallaci ga ɓangaren mata ga ɓangaren maza, babu shi. Kuma sahabbai su suka fi mu fahimtar addini, su suka fi mu gane addini, su suka fi mu kishin addini, su suka karɓi addini wajen wanda ya zo da addinin. Wannan idan suka tsaya a haka, ashe salamar mu mu tsaya a inda suka tsaya, kar mu kawo sabon abu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.